Jam'iyya tun daga ward ɗin shi da local government ɗin shi da jiha aka yi rubuce-rubuce muka kore shi a jam'iyyar APC. Kuma jam'iyya ta ƙasa ta sani, mun kai duka takardunmu. Ina ganin idan baka manta ba, an yi cece kuce akan wannan matsala. A shi Honorable Aminu Sani Jaji mutum ne wanda yake yin ƙoƙari yana anti-party a jihar Zamfara, amma a nan sama ya ce shi ɗan APC ne. A Abuja yana APC, a jihar Zamfara yana tare da Dauda Lawal Dare. Wanda duka mun riga mun gano haka. Bayan mun kore shi, ya je rasa inda zai je, ya tahi ya hitar da jam'iyya, ya jaye mutane waɗanda ya ganin mutanen shi ne kowa suna iya biya ta, ya ja su, ya ta ya kawo jam'iyya ta kai ne, ya ce shi ya yi shugaban jam'iyya, ya yi wane ne, ya dai kawo jam'iyya, ya buɗe ofis a cikin jihar Zamfara.
Amma to, Honorable Tukur Umar Dan Fulani, kafin mu wuce daidai wannan gabar, kamar misali sai mutum ya kai wani matsayi ne kake ganin cewa watakila zai kai ainihin zai haɗa kafaɗa da waɗannan jagororin naku da kake magana?
Ba ina wani magana ba ne, kai ka san cewa misali ko yatsunka da hannunka ba Allah bai su ɗaya ba. Mai girma Sanata Ahmed Sani da Bakura, mai girma jagora da sun bi Sanata Abdulaziz Abubakar, mai girma minista Dr. Bello Matawallen Maradun, mai girma Mahmudu Aliyu Latin Shinkafi, masu girma ga sun da yawa, ba duka ce duka Sanin Jaji ya koma gehe tun yana ganin lahin wa'an mutanen ka ce kun da gaskiya, ai wannan ba gaskiya ba ne.
Amma dai wata ko zaɓen da aka yi na 2023 ai yayi magana cewa kusan watakila duk waɗannan da ka lissafa hudun kamar duk ya ɗara su amfani a jam'iyyance tunda kamar
To yanzu kaga ina mutunci, ina kimantawa iri ne ya buɗe baki ya ce duk ya yi an mutanen, wanda kuma an san ƙarya ce. Jama'ar jihar Zamfara sun sani, mu mun sani. Kuma sannan
Wato chairman, wani mawaki yayi waƙa yake magana cewa girman ka akwatinka, watakila idan ka iya kawo akwatinka na inda kake zaɓe da ƙaramar hukuma kada yankin da ka hito, kaga watakila ba girman ka ne ba.
Ina tambaya ka, ba mu yi zaɓen ba an kada an bai mana yacin da kulle kulle ba mun kada su. Bai da sai ka aje makaminka, ka gane cewa ai karinka, ka duba ka ce ka tuba, sai a riƙa ka ce to dawo cikin gida. Ana bin ka a hankali a hankali, ana saka ɗaki ɗaya har na biyu har na uku.
Ciyaman, wasu za su zargin cewa idan ko dole sai an yi hakan, kamar mulkin mallaka ne ake yi kenan, ba demokuraɗiyya ba.
Ba maganar mulkin mallaka. Idan bai yi haka ba, ina tabbatar maka maganar ya sake dawowa matsayin ɗan majalisa a jam'iyyar APC sai dai wata jam'iyya.
Muna tare da Honorable Tukur Umar Dan Fulani, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, da za mu tattauna kan waɗansu zarge-zarge da ainihin ɗan majalisa mai wakiltar Ƙaura Namoda Birnin Magaji a jihar Zamfara, Honorable Aminu Sani Jaji yayi. Honorable Tukur Umar Dan Fulani, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka ka dai, ina gajiya.
Ga waɗannan zarge-zarge da ainihin shi wannan ɗan majalisa ya gabatar, inda yake zargin cewa ainihin uwar jam'iyyar APC ko kuma wani tsagi na jam'iyyar APC a jihar Zamfara ya hana shi da magoya bayan shi su sabunta ainihin wannan rijista ta zama ɗan jam'iyya da ake ci gaba da yi a duk faɗin Najeriya. Ya abin yake ne?
Wannan magana da shi Honorable Aminu Sani Jaji yake ba gaskiya ba ne. Tun daga farko, idan ina ganin baka manta ba, lokacin da aka yi zaɓe wanda Allah ya kaddare mu da faɗuwa zaɓe, ba mu taɓa samun ɗan majalisa wanda jam'iyyar APC ta taimaka ba. Mai girma minista Bello Matawalle Maradun ya taimake shi, ya riƙa mashi. Kuma asali ma shi jagoran mu Abdulaziz Abubakar kusan shi mutumin da ya fara gina shi, ya mai ciyaman na local government, ya mai ciyaman na jam'iyyar local government ta Birnin Magaji, ya mai ciyaman na local government. Aka zo zuwa nan tafiya Matawalle da shi suka riƙa mai, ya zama ɗan majalisa, amma kuma sai ya zama musu ɗan kunama wanda yana ƙoƙarin haɗa kan ka haɗa shi da su. Na farko dai wurin wannan zaɓe da muka yi wanda muka samu haɗuwa, ya haɗa kai da yan adawa, ya ci amanar mu, wanda ba mu gane ba sai daga baya muka yi bincike muka gano cewa ya mana cikakken antifati, wanda shi yasa jam'iyya tun daga ward ɗin shi da local government ɗin shi da jiha aka yi rubuce-rubuce muka kore shi a jam'iyyar APC. Kuma jam'iyya ta ƙasa ta sani, mun kai duka takardunmu. Ina ganin idan baka manta ba, an yi cece kuce akan wannan matsala. Haka kuma tafiyar da muke da shi, bai ganin girman jagora Abdulaziz Abubakar, kana jin ma irin kiran sunan shi, bai ganin girman mai girma minista Bello Matawalle Maradun, yana ƙoƙarin haɗa ka haɗa shi da su, wanda kuma mu mun san ko ga akai wasu bai kai ba, kuma mutanen jihar Zamfara sun san haka. Shi Honorable Aminu Sani Jaji mutum ne wanda yake yin ƙoƙari yana anti-party a jihar Zamfara, amma a nan sama ya ce shi ɗan APC ne. A Abuja yana APC, a jihar Zamfara yana tare da Dauda Lawal Dare, wanda duka mun riga mun gano haka. Bayan mun kore shi, Ya je rasa inda zai je, ya tahi ya hitar da jam'iyya, ya jaye mutane waɗanda ya ganin mutanen shi ne kowa suna iya biya ta, ya ja su, ya ta ya kafa jam'iyya ta kai ne, ya ce shi ya yi shugaban jam'iyya, ya yi wane ne, ya dai kafa jam'iyya, ya buɗe ofis a cikin jihar Zamfara. To yanzu menene na ka dawo ka ce kuma jam'iyya tana yin rijistar katin zama dan jam'iyya, ka zo ka kai blaming ɗin mu, ka ce mu da jagoran mu hana maka rijista? Kaga sai ka tayi wa'ancan da ka shirya da su, ka ce su ne shugaban jagorinka, ka ce su maka rijista in gaskiya ne. Kaga ita ramin ƙarya ƙurre ne, ita gaskiya ita ce take tabbata. Wani abin Sani Jaji mutum ne wanda jam'iyyar APC mu ba mu yarda da shi ba, kuma ba mu tare da shi, saboda dan anti-party ne, ba tare ke mu tsakanin da Allah. Haka kuma idan baka manta ba, an zo zaɓe wannan na wanda aka yi na Ƙaura ta Kudu, ɗan majalisa na Ƙaura ta Kudu, Aminu Sani Jaji, muna labari ya tahi ya yi wanda wasu manya cewa jam'iyyar APC ba ta cin zaɓe. Bayan mun zo mun zanna a meeting, mun hitar da waɗanda za mu tura kowane ward, waɗannan shida su je su yi wannan, su jagoranci wannan zaɓe. Akwai honorable tsohon minista Tijjani Yahaya Odi Ƙaura, ya ce mana shi yana son jagorancin da aka bashi, don Allah mu bashi dama, shi zai je ba Aminu Sani Jaji wannan jagorancin. Muka ce to mu dai ba mu hulɗa da shi, ba mu kuma yadda da shi ba ga kowace hulɗa, ba mu so ma san sirrin mu, amma in kai kana hulɗa da shi, ka je kai da shi, ba za mu hana ka ba. Wannan honorable Tijjani Odi ya tashi ya har gidan Aminu Sani Jaji ya iske shi, ya mutunta shi tsakanin su, ban san ko akwai mutunci ba da mutunta tun da yankin su guda. Ya ce wani yi an ban jagoranci na ward kaza, ka zo ni na ban maka jagoranci nan da Allah da Annabi don mu samu maslaha, ka zo a yi zaɓen tare da kai don mu tabbatar mata ya tsintsiya ɗaya maɗaurin guda, a gyara wannan matsala take gudana. Wallahi ƙarshe mashi walakanci, ya mai abin da bai kamata bai ce mashi shi bai zuwa, ai bai ruwan jam'iyyar APC, ya tabbatar jam'iyyar APC ba ta zaɓe. Billahi ya kai faɗa ba wata Jani Odi, jam'iyyar APC ba ta zaɓen nan, don haka shi bai ma zuwa, bai tare da ita. Haka ya zo tare mutanen shi a wannan yankin, ya ce musu kada su zaɓi jam'iyyar APC. Ga kuɗi ma ya baya kowane wanda ya ba da 5 miliyan naira a taya a haɗa a kare jam'iyyar APC, a zaɓi PDP. Wannan abu ya haito ƙarara, ya sa wasu daga cikin mutanen shi sun ja da baya, sun gano cewa lalle abin da ake zargin shi na yana ma jam'iyyar APC munafici to ya tabbata. Suka jaye, wasu suka bar shi da wannan lokacin, wasu kuma wasu hanyar suna tare da shi. Wanda muka zo aka yi wannan zaɓe, Allah subhanahu wataala ba jam'iyyar APC nasara, saboda mun riga mun kulla ba za mu sake ɗaki da waɗanda za su munafice mu ba, mu yadda su san me muke ta yawa ba. Muka samu nasarar cin wannan zaɓe, a duniya tana kallo, da shi Sanin Jajin da waɗanda suka riƙa masu su Dauda Lawal Dare, aka yi duk wani abin da aka yi, Allah ya ba jam'iyyar APC nasara, duniya ta tabbatar cewa jihar Zamfara ta jam'iyyar APC ce. So haka Aminu Sani Jaji yake cikin ya ci gaba tahiya kutun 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 kutun, mu muna kalle da shi, ba wani abu jam'iyyar APC za ta sake da Aminu Sani Jaji.
To amma ciyaman, akwai magana da ake magana, idan cikin kalaman ka kai magana cewa kuna zargin shi ainihin da anti-party, ko kuma yana da ma ɓangaren shi na ainihin tafiyar APC a jihar Zamfara daban. Kuma ɓangaren ku ana zargin cewa kamar in kun zo wajen taro ana magana cewa kamar sai waɗannan su ce waɗannan su ne wakilan gidan siyasar Abdulaziz Yari, waɗannan kuma su ne wakilan gidan siyasar Bello Matawalle.
Wannan ba gaskiya ba ne. Tun da kake gani, ka taɓa ganin Abdulaziz Yari Abubakar ya yi taro ya kira wani shugaba ba ni ba? Duk abin da za a yi na jam'iyyar, Abdulaziz Yari Abubakar ne yake kira, ne ke sawa, kuma ni ke jagoranta. Abin da yake faruwa, Abdulaziz Yari Abubakar lokacin da ya taho a cikin jam'iyya aka yi haɗaka da shi, lokacin mun riga mun gama congress. Babu lokacin da zaka ce ka ɗauko a buɗe congress a sa mutanen shi, amma dai yana da ƙarfi, yana kuma tare da mutane, kuma duka mun haɗu mun tayi abu guda, tsintsiya ɗaya maɗaurin guda. Amma bai taɓa yin wani abu na jam'iyya ba wanda ba ni nake jagoranta shi ba. Wannan mutanen jihar Zamfara su sani, kuma duniya ta sani. Duk abin da za a yi, ni ne za a gani tare da shi, kuma ni nake jagoranta wannan abun, kuma ni yake ba duk abin da sha jam'iyyar APC jihar Zamfara.
Akwai wani zargi ma da aka yi ainihin ciyaman cewa kamar akwai sakataren tsare-tsare, wato organizing sakatare na ita jam'iyyar APC ta ɓangaren taku. An yi zargin cewa kamar tunda aka fahimci cewa kamar yana goyon bayan shi Aminu Sanin Jaji, sai kuka ainihin kuka mai da shi gefe, duk ma abubuwan da ya kamata a ce ya yi ba ku barin shi ya yi, saboda kun fahimci cewa kamar yana tare da shi.
Ai dole ne ta jam'iyya tana son mutane masu loyalty, masu amana. Idan ka fahimci mutum kana tare da shi kuma ya zama munafuki, yana ɗaukar sirrin jam'iyya yana zuwa yana sai wanda ke neman kawai kai sare ka, ai ba za ka yarda da shi ba.
Don haka shi wannan ba ma za mu taɓa yarda da shi ba a jam'iyyance ba. Jam'iyya ba ta yarda da wanda an ɗauko shi, an yarda da shi, an ba shi amana kuma ya zama munafuki. Muna nan da yawa muna kalle da irinsu. Don haka shi wannan tun da wuri ya nuna kan shi, ko mitin muke kira ko wani abu da bai zuwa, muka kauce da shi. Ba za mu taɓa yarda da shi ba wannan tafiya, saboda tare yake yana cikin weapons da shi Sani Jaji ke wanda su domin ya ga cewa ya kusa da jam'iyyar APC da jihar Zamfara. Kuma ina tabbatar maka Sani Jaji baya ƙaunar jam'iyyar APC kuma baya ƙaunar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muna jin kalamai da abin da yake faɗi, amma muna tabbatar masa cewa duniya ta sani, jihar Zamfara, mutanen jihar Zamfara sun sani, babu wani abu da Sanin Jaji zai iya yi a jihar Zamfara dangane da jam'iyyar APC wanda yake iya nuna cewa ya yi ƙarfin mai girma minista Bello Matawalle Maradun ko ya yi ƙarfin jagoran mu Abdulaziz Abubakar. Wannan a hili yake, kai ka sani, duniya ta sai, mutane su sani. Don haka wannan tangal-tangal da yake yi, jam'iyyar APC ba za ta sake yadda da Honorable Aminu Sani Jaji ba, sai dai ya taɓa dumbudu matai ya duk abin da zai yi, don mu ba za mu yarda da shi ba, saboda mun san abin da yake ciki, kuma muna da evidence, muna da dalilanmu da muka aje a gefe.
Akwai zargin ainihin ma da aka yi cewa kamar lokacin da aka zo aka buɗe ita wannan rajista ta sabunta 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara, sai aka yi magana cewa aka yi zargin cewa kamar an ba da umarnin cewa kada wanda aka yi ma rajista sai mai goyon bayan Bello Matawalle ko kuma Abdulaziz Yari. Da gaske ne an ba da wannan umarnin?
Wannan ba gaskiya ba ne. Mu mun ce duk wanda ɗan jam'iyya, tun da matakin warka ta yi ɗinka aje a maka rajista. A shi Aminu Sani da yake faɗi wannan magana, ya san yana da matsala da mutanen ɗin shi. Don haka in yana da matsala da mutanen wajen shi, ya gyara da shi da su. Ai duk wanda an tare da shi muna da record, akwai su da yawa waɗanda suna tare da shi sun gane cewa ta yadda ya kai akwai matsala, sun zame, sun koma waɗansu mutanen Gusau, mutanen wasu local government, duka an musu rijista kuma suna tare da shi har yanzu, suna biye da shi. Amma shi kila bai san ma sun zame ba, sun je sun rijista su ta APC, sun gane cewa shi jan su da ya kai rami zai kai su ya halaka su. Muna da record ɗinsu, suna nan mun aje. Akwai shi wannan honorable commissioner, tsohon commissioner na Bukkuyum Nasiru, akwai su yaren shi da yawa da lokaci ba zai ban dama in zayyana su a nan wurin ba. Muna da su duka, mun cire mun aje. Wani su sun ruga sun rinsta sun aje don suna da shirye-shiryen su, sun gane cewa zai batar da su, za su kauce mashi. Don haka shi ma ya ta uwar ɗin shi, in yana da tsari bai kyau da mutanen wajen, za su yi mishi rinsta. Mu babu wanda muka haɗa mu rinsta a jihar Zamfara, kuma aikin muna ta yi cikin tsari, kuma aikin muna ta da kyau.
Amma yanzu misali, a cikin kalaman shi ya buga misali da cewa jam'iyyar nan taku ta APC a shekara ta 2021 ma ta samu makamancin irin wannan matsalayi, inda aka yi ta wakaci waƙa tashi, wanda aka yi zargin cewa kamar na daga cikin dalilin da ya sanya ma har kuka faɗi zaɓe a shekara ta 2023. Baka ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a ce watakila kun haɗa kan kowa, kun zo wuri guda domin ku ga cewa kun cimma ainihin manufar da kuke?
Wancan abin da yake faɗi daban ne da nashi tsari. Shi yana ƙoƙarin sa kan shi ne, yana haɗa kafaɗa shi da manyan jihar Zamfara, wanda kuma duniya ta sani, kuma shi ya san bai kai ba. Wayancan rigimar da ake yi ta
Amma ciyaman, kaga yanzu misali shi kaga dan majalisa ne ta tarayya, kuma yayi majalisar nan, girman nan Allah ke ba da shi, baka ganin cewa ya kai lokacin da watakila shi ma zai shigo a dama da shi kuma kamar
ci girman Allah ka ba shi, mu kuma sanin girman Allah ka ba da shi, amma
Idan da watakila tana da jagorori guda biyu ko uku, idan ya shigo ya shiga cikin su, kaga jagororinta sun zama guda huɗu ko biyar kenan, saboda
Ai yanzu ni ina so in sanar da kai cewa su al'ummar jihar Zamfara, musamman 'yan jam'iyyar mu ta APC, sun san cewa ga yadda jam'iyyar APC take. Sun san cewa su wane ne jagorancin su, jagoransu, su wane ne ke taimakon jam'iyyar APC da mutanen jam'iyyar APC. A ina tabbatar maka, Aminu Sani Jaji babu wani abu da jam'iyyar APC take karuwa da shi a matsayin shi na dan majalisa, kuma ba wani abu da yake da jam'iyyar APC. Shi wani da jam'iyya ta da ya kawo da kai ne. Ya sani, mun sani, kuma duniya ta sani, ya kawo jam'iyya da kai ne, yana ganin ya ishi kai ne. To ya ce jam'iyya da abin da za ta yi mishi.
Wace jam'iyya ce kuke zargin ya kafa?
Ya kawo jam'iyya ta misali, ya kawo jagorin jam'iyya, yana cewa shi yana nashi jagori na APC. Ya yi shugabanni a jiha, ya ce ya nashi Howard, wanda mun san cewa bai da ma mutane za su kai Howard. To ina suke? Mi sun kai mai yanzu? To me ya dame shi da kuma muna rista ya zo ce mu ba mu rista ko an rista ko ba ai ba? Mutanen shi suke da hankali a tare da shi sun kauce, sun rista, muna da kuɗin suna nan aji, kuma duk na san bari shi za su dawo. Wasu ma sun bar shi, ai kuna da labari, kamar irin su wannan Honorable MC Tsafe ya kauce ya bar shi. Duk wanda adda hankali ba zai yadda yanzu ya fita ya Sanin Jaji ba, ya san halaka shi zai yi.
Saboda lokaci ya yi wanda gaskiya ta riga ta bayyana ga ainihin jam'iyya, ga kuma mutanen jam'iyya, kuma babu wani wanki da za kawo mutane ko ta ƙarya a yanzu, domin jam'iyyar APC ta hitar da tsari wanda za ta mutane ta rijista, wanda ta tabbatar da mutanenta ne, kuma sun tabbatar da mutanenta, kuma suna yin tattara yanzu. Don haka shi yanzu wani budun buduma ce yake yi, amma mu mun san cewa anti-party yake yi.
Amma to, Honorable Tukur Umar Dan Fulani, kafin mu wuce daidai wannan gabar, kamar misali sai mutum ya kai wani matsayi ne kake ganin cewa watakila zai kai ainihin zai haɗa kafaɗa da waɗannan jagororin naku da kake magana?
Ba ina wani magana ba ne, kai ka san cewa misali ko yatsunka da hannunka ba Allah bai su ɗaya ba. Ko wani akwai tsaye daidai tsayin da Allah ya bashi. Haka cikin al'umma akwai shugabanni, akwai wanda a jagoran ka, wanda shugabannin ka ne, ko kana ganin kana da wani abu da ka yi su na daudar duniya balle bai da shi, dole kai musu biyayya a matsayin na jagorori ne wanda sun taimake ka lokacin da ke neman taimako. Amma ba zai yiwu ba yanzu irin shi ya dawo ya ce bai ganin daraja da kimar da sun sanata jagora Abdulaziz Abubakar a jihar Zamfara, kuma ya ce yana bai ganin kima da darajar mai girma minista Dr. Bello Matawalle Maradun, ya ce kuma al'ummar jihar Zamfara APC su kalle shi da kima. Wallahi ba wanda zai kallon shi da kima, bai isa ba kuma bai kai ba. Kuma ko ga yaran su, billahi allazi la ilaha illa, ko yaran su bai isa kai gare su balle su. A ƙarhin arziki, a ƙarhin mulki, a ƙarhin taimakon al'umma a jihar Zamfara, shi bai ko kai ga yaran su balle kai gare su. To ta ya zai rinka haɗa kai ya da su, yana kiran sunan su a wulakance, yana maganganun banza kan su, kuma bai mutunta su, bai daraja su, kuma ya ce jama'ar jihar Zamfara su kalle shi da kima? Waye ya dawo nan sama yana budun budun yana cewa wai shi yake iya kawo mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'u a jihar Zamfara? Wace ƙuri'a yake kawo shugaban ƙasa a jihar Zamfara? Mu mun san ƙarya kai, kuma jama'a sun san ƙarya ce.
Abin da yake hudi ciyaman, ka ko zaɓen 2020 da ainihin uku ɗinnan da ya gabata, yankin da yake wakilta na Ƙaura Namoda da Birnin Magaji, shi ya bada kusan, in ka kasa kaso uku, shi ya bada gaba ɗaya jihar Zamfara mai ƙananan hukumomi 14, shi ya bada kusan kaso ɗaya daga cikin uku na ainihin ƙuri'un duk da aka bada daga yankin.
Wannan ku da kuke Abuja ku zai faɗa wannan magana. Mu mutanen jihar Zamfara mun san ƙarya ya kai, shi ya san ƙarya ya kai. Ya san waɗanda an jagorori, kuma ya san wanda a shugabanni, wanda sai ma da an ka taimake shi. Amma ba a san cewa yana munafitan jam'iyya ba ne. Amma shi ƙarya ce ya ce wai shi ya kawo shugaban ƙasa Bola Tinubu ƙuri'u a wannan yankin. Ƙarya yake, ya san ba gaskiya ya faɗi ba. Jagororin mu kowa san su, waɗanda suke ma jam'iyya ɗawainiya, suke mata hidima, babu kamar jagororin mu tun daga mai girma Sanata Ahmed Sani Bakura, mai girma jagora Abdulaziz Abubakar, mai girma minista Bello Maradun, mai girma Mahmud Aliyu Dallaton Shinkafi, ba su tare da wannan tafiya tashi, kuma ba su tare don bai mutunta su, bai kimanta su. Don haka shi bai kai ya haɗa kafaɗa su.
Amma ciyaman, tun da dai siyasar nan da ake ta yi a halin da ake ciki, kuma duniyar nan ake siyasar nan, waɗannan jagororin da kake lissafawa, wasu za su ce a siyasance ma an yi lokacin da ba su zama inuwa ɗaya. Me zai hana ku zanna da ku da su baki ɗaya, tunda shi ma wannan yana cewa ɗan jam'iyya ne, kuma kuna cewa ɗan jam'iyya ne, amma kun ce yayi wani laifi kun kore shi? Me zai hana ku zo ku zanna?
Jagororin mu sun haɗa kansu, jibo, jagororin mu sun haɗa kansu, sun zanna da mai girma Ahmed Salim Bakura, tsohon jihar Zamfara, da mai girma jagora Abdulaziz Abubakar, da mai girma minista Bello Matawalle, da mai girma Mahmud Ali Shinkafi, da sauran jagorori waɗanda suke masu biyayya da mutuntawa. Sun yadda, sun aminta, sun damƙa ma Sanata Abdulaziz Abubakar jagorancin jam'iyya a jihar Zamfara da ɗawainiyarta da kula da ita a bisa ga amana da sun ka bashi, kuma sun san mai riƙe amana ne. Don haka shi Sanin Jaji shi kadai ya ware gehe, bai tare da su, bai isa ya ce shi ya yi ƙarin su ba, kuma bai isa ya ce su ƴan mutane ba su da kima, ba su da daraja ba. Mu mun sani, kuma ku kun san haka. Don haka ina tabbatar maka, ai zaɓen da muka yi ya nuna ya kauce, ya tiya ɗibi kuɗi ya baya, ya ci a zaɓi PDP, kuma ya yi duk antifatin zai yi, kuma da shi da PDP duka mun kada su, mun kunyata su a cikin jihar Zamfara. Kuma yana tabbatar maka zaɓen da attahe, bi iznillahi ta'ala, insha Allahu, in Allah su da jam'iyyar APC za ta sake an so jihar Zamfara ta dawo hannunta, babu wani kuje ba munafiki a cikin wannan tafiya, bi iznillahi ta'ala. Mun ɗinke kanmu, kuma ba za mu sake da irin su san mu muke tahewa ba.
Yanzu ciyaman, tun da kana fatan cewa watakila APC ta ƙara ainihin ko ta sake karɓar mulki a 2027 a jihar Zamfara, yanzu ita wannan jam'iyya taku ƙaruwa take so ko raguwa a jihar Zamfara?
Mu karuwa muke yi, babu inda mun karbu mu a jihar Zamfara. Amma kana son
Amma misali gashi shi misali yanzu yana magana cewa dan jam'iyyar APC ne, amma kuma kuna kora te ko kuma kuna ta hantara te, kuna cewa
Ina tabbatar maka shi ka kiran dan jam'iyya ne a nan Abuja, amma a Zamfara mun san ba dan jam'iyyar APC ba ne. Kuma shi ya sani tsakanin shi da Allah, ya san bai ma jam'iyyar APC jihar Zamfara ta alheri, kuma ya san bai ma jam'iyyar APC ta ƙasa fata alheri. Mu mun sani kuma shi ya sani, kuma ba za mu taɓa yadda da wannan ba. In zai yi siyasa haka shi, in zai yi jam'iyya ya yi to ya bi jagororin mai mutunta su a shekaru sun tsohe mai, a kima da daraja da girma na siyasa sun tsohe mashi, a arzikin duniya sun tsohe mashi, komi sun tsohe mai da shi, ya to ya musu biyayya ya mutunta su, sai a yi duk abin da ƙawata a yi da shi. Ai ana bata kuma ana gyarawa, amma ba zai yi mutum yana jaya da kai ba, yana neman sari maka hukuma ka ce kana jawo shi kana sa cikin jirgin, ai bai taɓa yi. Ai an ka ce haihuwa ɗaya wurin gidi.
Amma dai ko ina an ga sulhu, an ga kuma a zanna lahiya a ci gaba.
Ana sulhu da wanda ke son sulhu, wanda bai son sulhu kuma sai a yaƙe shi. Duk wanda yake son sulhu da mutuntawa da daraja, mu duk wanda bai ganin kima yan ga jagoran nan, wala ba mu ganin kima ta komi kowa a shi.
Amma
In kana ganin kima su, muna ganin kimar ka.
Amma wataƙila ciyaman so yake a sulhunta din, shi ya sanya ma ya garza ya
In kana ganin darajar Yanzu bari in tambaye ka, a wannan exercise din da ake yi na rajista, duk wanda a jihar Zamfara dan APC, babu wanda bai ta yanki ne bai ba da gudunmuwa domin ganin cewa wannan exercise na wannan rajista da ake yi ya tabbata. Ai shi ya faɗa mana me ta yanki ne yayi, wace gudunmuwa je ba jam'iyya yake shi dan jam'iyyar APC ne. Sai dai surutu, sai dai kullun kaga jam'iyya za ta yi sama, ka zo ka sare mata ƙahu, kai ta suka su, kai ta saran su. Ai mun gaji da wannan, kuma mun riga mun gano ba za mu sake da ire-iren su samu nasara kan lamari ba. Don haka mu shirye muke idan ya kaji idan yana so.
Sanya ya garza ya ta Abuja wajen Profesa Nentawe Yilwatda, shugaban APC na ƙasa, domin ya shiga tsakani a zo dan dai ita jam'iyyar APC ta nasara a
Ai ina tambaya ka, ita jam'iyya in ka kai mata koke za ta ai ba haka za ta saurari kowa ne, kuma tana da dukkan record ɗin. Kai ya taɓa zamanin cewa jam'iyya ba ta da record ɗin duk abin da yake aikatawa, kuma kai ya taɓa can zamanin cewa jam'iyya ta ƙasa zanne take haka nan ba ta kallon, tana biye da kowace jiha tun daga matakin jiha da local government hawa, tana kallon aikin kowa, tana kallon tsarin kowa, domin ba kawai jam'iyyar APC ba zanne take kara ba irin ta da bace. Wannan shugaban jam'iyya na ƙasa na yanzu mutum ne mai hazaƙa, mai hikima, kuma ba zai taɓa yarda da duk wani ɗan antifati ba, kuma kana ji ya faɗi kuma ya sake faɗi. Don haka mu kan mu tarbiyyar shi ce ba za mu taɓa yarda da duk wanda bai biya ga wannan jagoran namu ba a jihar Zamfara.
To amma ce aman wataƙila a ita jam'iyyar nan taku ta APC ana zargin cewa, musamman ku a jihar Zamfara, ana zargin cewa kamar ɓangaren da kai kake jagoranci, kamar ana zargin cewa kyan wallami ce baki cizo baki yakushi, shi ya sanya su Aminu Sanin Jaji suka ga cewa ya kamata a koma kan turba ko kuma kan kundin tsarin mulki na jam'iyya ta APC wanda aka gindaya, ba wai ku abin da kuke yi ba, wanda yi zargin cewa kamar ya saba ma kundin tsarin mulkin.
Ai yanzu ni yanzu ina tambayar ka, yanzu kai ya kake iya haɗawa ka ce yanzu da mai girma Sanata Ahmed Sani da Makura, mai girma jagora da sun bi Sanata Abdulaziz Abubakar, mai girma minista da Bello Matawallen Maradun, mai girma Mahmudu Aliyu da Latin Shinkafi, masu girma ga sun da yawa, duk ba duk ce duka Sanin Jaji ya koma gehe tun yana ganin lahin an mutanen ka ce kun da gaskiya. Ai wannan ba gaskiya ba ne.
Amma dai muke ko zaɓen da aka yi na 2023 ai yayi magana cewa kusan wataƙila duk waɗannan da kalin sa hudun kamar duk ya ɗara su amfani a jam'iyyance, tunda kamar
To yanzu kaga ina mutunci, ina kimantawa iri ne ya buɗe baki ya ce duk ya yi an mutanen, wanda kuma an san ƙarya ce. Jama'ar jihar Zamfara sun sani, mu mun sani. Kuma sannan
Wato ciyaman, wani mawaki yayi waƙa yake magana cewa girman ka akwatinka, wataƙila idan ka iya kawo akwatinka na inda kake zaɓe da ƙaramar hukuma kada yankin da ka hito, kaga wataƙila ba girman ka
ba ne ba. Ina tambayar ka, ba mu yi zaɓen ba an kada an bai mana da kulle kulle ba mun kada su. Haka muna shi yanzu ya zo ya gwada cewa yana da girma, ba mu sake wancan lokacin mun ba shi yadda da amana ne, mun ɗauka shi mai amana ne, mun yadda da shi, sai ya zama muna sirri da su, kuma sirrin na haita na zuwa ga yan adawa. To da su aka samu aka yi mana wannan abubuwan. Yanzu kuma mun ce ba mu taɓa yadda duk wanda muke da wani zargi akan shi, ko da kwar azara ne, ba za mu taɓa yadda ya gane mun yi gabas kuma yamma ba, sai dai ya san wani abu amma ba zai san wani abu. Don haka da wannan muka ɗauki wannan tsari, da shi muka samu nasarar da muka samu a zaɓen da ya gabata na Ƙaura ta Kudu. Kuma in Allah su da akan wannan tsarin za mu tafi, ba za mu taɓa yadda da duk wanda muka tabbatar cewa yana munafurta jam'iyyar APC ba. Sai dai ko da muna tare da kai muka cewa muna da wani zargi kanka, to akwai abubuwan da yawa ba za ka san su ba, domin da wannan tsarin ne za mu ci nasarar zaɓe mai zuwa in Allah su yarda.
To amma ce amma masu azancin magana suna cewa ko yaƙi irin wanda ake na tsakanin ƙasa da ƙasa ko yaƙin duniya, duk sai an gama Faɗa da makami da takobi can da bindigu haka da artillery, sai gaba ɗaya sai a dawo saman teburi a sasanta, a ainihin ci gaba da rayuwa yadda ya dace.
Saman tebur da haka ji albishirin ka, mu ba wai mun ce ba haka.
Yaushe kuke fata ku zo ku zanna misali, wataƙila duka ku
Mu haka ji, idan yana so, in yana so, yana ƙaunar jami'ar APC, to ya tahi gaban jagororin namu da na lissafa maka su huɗu, ko musamman shi wanda an ka ba jagoranci, Abdullahi Abubakar, ya je ya durƙusa ya ba su hankuri duk wani abu da ake zargi da su, da shi da mai girma minista da Ayarima da Mamu, duka ya ba su hankuri, mu gan su tare da shi, so yadda su aminta da shi, sannan mu jam'iyya za mu aminta da shi. Amma ai ba ban ce ba a sulhu ba, amma ba ta ya za a sulhu? To jawo shi, riko shi za mu jawo shi? Ba da sai ka aje makaminka, ka gane cewa ai karinka, ka duba ka ce ka tuba, sai a riƙa ka ce to dawo cikin gida. Ana bin ka a hankali a hankali, to ana saka ɗaki ɗaya har na biyu har na uku.
Ciyaman, wasu za su zargin cewa idan ko dole sai an yi hakan, kamar mulkin mallaka ne ake yi kenan, ba demokuraɗiyya ba.
Ba maganar mulkin mallaka. Idan bai yi haka ba, ina tabbatar maka maganar ya sake dawowa matsayin ɗan majalisa a jam'iyyar APC sai dai wata jam'iyya. Amma in ya yadda tsakanin shi da Allah zai jam'iyyar APC, ya bi jagoran nan namu, ya durƙusa musu, ya ba su hankuri, aka ta yi tsakanin shi da Allah zai ta yin nan, suka yadda suka aminta, mu mun yadda. Ba mu ce ba za mu yi ba, amma lalle sai ya tabbatar yana ma wanga jagoran namu biyayya, kuma ya tabbatar ba zai sake munafurta jam'iyyar APC ba, zai ta ya tsakanin shi da Allah. In ba haka nan ba, kujerar shi ma zai rasa ta. Ina tabbatar da wannan tsari. Ba za mu taɓa yadda ba, tunda akwai mutane masu kima da daraja a wannan ward ɗin nashi, a yankin local government ɗin shi, wanda sun yi shi daraja, sun yi shi kima, kuma ya sani, kuma za mu tada su bi izinin Allah ta'ala zai gani. Ba za mu taɓa yadda ba.
Mun gode ƙwarai, Honorable Tukur Umar Dan Fulani, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
To ina godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
DW Hausa, Hausa, Hausa.